Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Halin da ake ciki a ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka, masu daɗi da marasa daɗi. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji halin da ake ciki a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka. Sakamakon mulkin sojojin da ake gudanarwa a waɗannan ƙasashen guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso, da kuma ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro za ku saurari cikakkun rahotannin a dangane da yadda za ku ji wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ya kamata idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro za ka ji halin da ake ciki a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin ka ji yadda ta kaya tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma wasu ƙasashe a yanzu haka. Wanda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna yaba mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani, wanda tun bayan juyin mulkin da aka gudanar bai zauna ba, ayyuka yake gabatarwa a cikin ƙasar Nijar ɗin, babu dare babu rana, domin a yanzu haka yana nema ya canja halin ƙasar Nijar ɗin. Kuma a yanzu haka ƙasar Nijar ɗin ta fara canzuwa, a cikin kaso 100 an samu kaso 50, sakamakon yadda mutane da yawa suke fitowa suke magana akan gundarin mulkin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ɗin. Haka zalika kuma mutane da yawa suna bayyana cewa mulkin Abdurrahman Tchiani ya fi mulkin farar hula, wanda mutane da yawa sun gaskata hakan a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin sun bayyana cewa ci gaban da suke samu a yanzu haka ba su same shi a lokacin mulkin farar hula ba. Hakan ne sa a yanzu haka kowa yake murna da mulkin soja da ake gudanarwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda lamarin ya kasance a halin da ake ciki a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka.
Daga Nuhu Isaka Matankari.
Zunzurutun gumurzun gurguzun da ke gwabzuwa a yanzu haka ya zarce na baya. A kai ga wani sabon haushi da ya kori na kwikwiyo. Wato cewa a maganar da ake dai yanzu haka ƙazamin sakamakon bincike mahi gurɓata fiye ma da wanda aka sani kan sha'anin harkokin kwangilolin makamman yaƙi. Wato cewa da sakamakon bincike akan sha'anin harkokin man fetur a cikin wannan ƙasa, shi dai sakamakon binciken harkokin man fetur kin ne ake zancen cewa yana can an kakkaɓe mashi ƙura, sifetoci masu bincike sun ɗauko shi, kana suka kai shi suka dirde a saman buran shugaban ƙasa Birgediya General Abdurrahman Tchiani. Jaridar Le Courrier ce ta bugo wannan labarin a wannan mako. Taɓar ɓares situation ayo to kai Musa ta sha ƙasari. Jaridar ta ce a cewar waɗansu majiyoyi waɗanda suka hi gane wa ƙin bayyana sunayensu ke cewa wai sakamakon binciken ɓaramɓarama da facaka da aka yi da hayagaga cikin harkokin man fetur, sakamakon na can a saman buran shugaban ƙasa Tchiani. Jaridar ta ce sakamakon bincike ne wanda ya shafi matatan man fetur Soraz da kamfanin dillancin man fetur na ƙasa Sonidep da kamfanin fitar da ɗanyen man fetur a ƙasashen waje WAPCO.
Kai dai malam, ga dai duk irin ababen da suka wakana akan harkokin man fetur na wannan ƙasa cikin tsawon shekaru 13 na mulkin jamhuriya ta bakwai. Jaridar ta ce, duk dai a cewar waɗannan majiyoyi, ƙazaman cuwa-cuwa da tarin birkiɗaɗɗeniya da rahoton ya bankaɗo ba kyau. Ba kyau malam, in ka ji zancen kai dai a cewar majiyoyin abin da ta ce kai dai ya zarce ma dai irin wancan wanda kasan 'yan Nijar suka sani yau da shekaru a cikin harkokin defense. Ta ce da farko dai ai an san cewa tsohon ministan man fetur yardadde kana babban aminin tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu, cewa da tsohon ministan man fetur Foumakoye Gado shine ya sha biyu. An ga lokacin da tsohon shugaban majalisar dokoki Hama Amadou ya yi maganar cewa a lokacin a ɓoye ƙasar Nijar ta karɓo bashin kuɗaɗe har kuɗi sefa miliyar 1,000 daga hannun wata banki ta ƙasar China, Exim Bank. A wancan lokacin aka karɓo wa wannan ƙasa bashi ba tare da an bayyana wa majalisar dokoki ba, wanda idan kuna tana a lokacin fa an yi tayin kururuwa. Kai dai to ta ce abin tambaya dai ana shine wai shin kaka aka yi da waɗannan kuɗaɗen sefa miliyar 1,000 da aka karɓo bashi da sunan ƙasa a wancan lokacin, yaya aka yi da kuɗin, me da me aka yi, ina aka sa waɗannan maƙudan kuɗaɗen ne? Kai Kwaldef kina nan ko? Kwaldef kina nan? A to kuma da ɗafa kai dai fa. A to i yaya za ta kayawa kenan idan ruwa ya ƙare wa ɗan kada, inda aka yanka giwa dai nan ake heɗe ta. A jaridar Kale Kuriye, jaridar L'Autre Republicain ta ce to jama'a haba ku dakata, ku dakata ga wani abu nan wanda ke kawa da na angulu da kan shamuwa. Ta ce haba wata wasiƙa ce aka ta gani kwanan nan a saman kafofin sada zumunta da sosiyo yanar gizo, tana ta yawo tana cewa wata tawaga 'yan Nijar mambobin buro na tsohuwar majalisar dokoki, tawagar ta tashi daga birnin Yamai zuwa birnin Bamako, Mali, ta je Wagadugu, Burkina Faso. Tawagar ta je kan batun neman samun damar tattaunawa tare da majalisun mashawartan waɗannan ƙasashe guda biyu na Mali da Burkina Faso akan batun samun ƙaruwar kafuwar matakai da suka shafi ƙawancen IOS. Haka zalika wannan tawagar za ta yi ƙoƙarin shaƙo bayanai na dabarun kahuwar ginshiƙan matakai na hukumar riƙon ƙwarya a Nijar. Jarida ta ce ta waɗanda suka karanta wannan wasiƙa sun yi ta maganganu akan wannan wasiƙa wadda ta yawo saman yanar gizon. Waɗansu ma ta ce cewa suke ina ma dai a ce an canza sunan tsohuwar majalisar dokokin da aka saka a cikin wannan sanarwa, tana hudin cewa ina ma dai a ce an canza wannan suna. Ta ce kai haba abin kai dai manyan jagororin kamar dai suna yin amai suna lashewa ne da kansu, tun da gashi da yau malam kusan dai a ce sama da shekara ɗaya har yanzu al'ummar ƙasar Nijar na zaman jiran ganin an kafa majalisar shawara ta ƙasa wadda shugaban ƙasa Tchiani ya yi furcin cewa za a kafawa, ana ta jira. To ayo to kai ma wai jama'a kuma dakata. To shin wai waye ma zai jagoranci wannan majalisar shawara ta ƙasa wadda ake shirin kafawa nan gaba? Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ce ta aza wannan ayar tambaya a wannan mako. Ta ce maganar da ake da yanzu haka, wato cewa ake a ranar 15 ga watan Nuwambar na wannan shekara ake maganar cewa birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso zai karɓi babban zaman taron koli na farko na mashawartan ƙasashen IOS. Ta ce to idan su a ƙasar Mali da Burkina Faso ana iya cewa gishiri ya ishi kan kaza, kusan dai a ce a can wurin su komai ya kammala akan batun kahuwar majalisun shawarar. To mu ma dai a nan gida Nijar ana maganar cewa dai kusan komai ya kusa kammaluwa. Ta ce a cewar waɗansu majiyoyi tabbatattu, wato nan da ɗan lokaci kalilan ana shirin kafa wannan majalisar shawara ta ƙasa. Ta ce maganar ma da ake yi da yanzu haka, wato wai ba da jimawa ba za a bayyana wa al'ummar ƙasar Nijar sunan babban jagoran wanda zai jagoranci wannan majalisar shawara ta ƙasa, kana kuma za a bayyana sunan kakakin majalisar wato rapporteur. To sai dai abin tambaya a nan ta ce shine to shin ga
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika kai ma mai sauraro na san cewa da ka tsaya ka saurari halin da ake ciki a ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa idan kai ɗan ƙasar Nijar ne ka ƙaru da wasu abubuwa kuma ka ji yadda halin ƙasar take tafiya a yanzu haka. To mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta.
Ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.